Jiya na kalli wani bidiyo da ya sa ni hawaye na wani mai suna Abdulmalik Tanko, mutumin Kano, malamin makarantar boko, wanda ya sace ɗalibarsa, yariya kyakkyawa 'yan shekaru 5 mai suna Hanifa. Yau na ga bidiyon ta da safe, na taɓa ganin shi da daɗewa kamar 'yan watanni baya. Tana cewa in za a mata aure ga abin da za maganganu sai ka yi hawaye saboda tausayi. Muna da 'ya'ya, mun san abin da muke ji ga 'ya'yan nan, to ya suke ji iyayenta? Malamin makarantar ta ne ta boko, ya zo gidansu ya sace ta, ta taso da islamiyya ƙofar gidansu, ya ɗauke ta da agwagwa ya kai ta gidan shi sati 2, sannan ƙarshe ya ba ta maganin ɓera. Da kanshi ba ana firar shi yake faɗi, na ga bidiyo yana nan yana yawo, yake faɗin cewa maganin ɓera ya bata ta ci ta mutu, sannan ya daddatse ta saboda rashin imani, ya sa abu ya turbuɗe ta sati 3, sannan Allah ya tona asirinsa, sai da aka tona kabarin. Abin babu kyawun gani. Haka ita ma wata kyakkyawar yarinya ya ƙasa da shekaru 8, diyar wani attajiri a Zaria, jiya daga ana ba da sanarwar cewa an sace ta, ita ma an kashe ta. Dubi rashin imani da tausayi saboda Allah. Wallahi ji har cikin dare, har tsakiyar dare ina jimami da bakin cikin wannan ba da yake da dare ne nake karantawa. Ku dubi bakin cikin da shugaban halitta ya shiga lokacin da ciwon ajali ya kama ɗansa Ibrahim, ya irin kalaman da yake furtawa: Innal ayna la tadma wa innal qalba la yahzan wa inna ala firaqika Ibrahim la mahzunun. Ido na hawaye, zuciya na damuwa, amma ba mu faɗin komai sai abin da ke yarda da Allah. Ibrahim, muna bakin cikin rabuwa da kai. Wannan fa mutuwa ce salun alun a gabansa. To ina ga wanda aka ɗauke yaro, aka je aka bashi guba, sannan aka daddatsa jikinsa saboda Allah. Muna irin wannan tsokanar fitina, ya za a yi ƙasa ta zauna lafiya? To har yaushe za mu ci gaba da zama a haka?